A ranar Laraba 18 ga watan 5 shekarar 2022, ɗan takarar shiyar Daura, Injiniya Mustapha Kanti, ya zagaya ƙananan hukumomi bakwai da ke shiyar domin ganawa da masu zaɓen fitar da gwani. Da yake gabatar da jawabin shi ga masu zaɓen fitar da gwani na kowace ƙaramar hukuma, ya ce ya zo ne domin neman goyon bayansu a zaɓen fidda gwani da ke tafe. Ya ƙara da cewa a kowane matakin kujera kuke da haƙƙin zaɓen kafin babban zaɓe mai zuwa, inda ya ja hankalinsu a kan su zaɓi cancanta, domin kowa da ya fito neman kujerar ya yi wata kujerar kafin wannan, a bincika a ga aikin da ya yi na alkhairi.
Zuwa ta sanata, zuwa ta gwamna, zuwa ta shugaban ƙasa, ba kowa ba ne ba zai iya fitowa ya ce a bashi wannan damai. Dole a duba a ga shin me mutum ya yi, shine za a kyautata tsammanin cewa in ya samu zai yi ma mutane abin da ya kamata. Kuma a duba a gani shin mutum yana da ilimin in ya je ma zai iya tashi gaban majalisar ma ya magana, ko kuma zai zama ɗan cikon bai. To ina so in tabbatar muku da cewa ba wai majalisar dattawa ba, ko Majalisar Ɗinkin Duniya kuka tura ni, to ba za ku ji kunya ba.
Allah saka da alkhairi.
Kuma ina so in tabbatar muku da cewa ko a cikin damar da muka samu, ba mu bar mai addu'a a baya ba.
Allah cikin mahaifinka, Allah gafarta mai. Abinda mahaifinka ya za ka maimaita kenan. Ba ka da matsala, mu mun sani.
Tunda a yanzu a ƙaramar hukumar Mai Addu'a mun yi borehole guda biyu, sa'annan kuma mun gyara asibiti na Yandi, mun sa mai kayan aiki, kuma mun ɗauki matasa wanda aka yi ma training, yanzu an rubuta masa business plan, kuma ana bi a ga sun samu jari wanda za su yi sana'a.
Muna raye. Mun gani, muna ɗaya daga
Saboda haka muna neman goyon bayan ku, muna neman gudunmuwar ku, muna neman addu'a ku.
Muna tare.
Komai an baka amma. Insha Allah, in dai kuwa ba mu haɗin kai kuma kuwa ba mu ƙuri'a ku, muka kai matakin da muke so, insha Allah, ba wai dan kanmu muke yi ba, muna yi ne dan al'umma, saboda tarihin da muka gani an yi an bari, mu ma mu gina namu ya zama cewa mu ma mun bar tarihi. Saboda haka muna godiya akan haɗin kan da kuke bamu, muna godiya akan tarban mun nan da kuka yi, sannan kuma muna baku haƙuri akan jira da kuka yi saboda wasu uzurori da suka faru.
Mun san jira alkhairi Sakamakon alkhairi alkhairi.
Gode.
Daga ƙarshe ya yi alkawali insha Allahu in Allah ya bashi wannan kujera zai taimaki matasa, domin da su kowace al'umma take alfahari. Shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi da sakatarori sun yi ma ɗan takarar fatan alkhairi, kuma sun yi mashi fatan Allah ya bashi nasara. Ƙarshen labaran kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media.